Akwai mutane da dama da suke mutuwa tun gabanin ajalinsu ya zo. Akwai kuma mutane da dama da Allah bai rubuta musu tsawon kwana a wannan duniyar ba, amma kuma daga bisani Allah ya canja aka ba su tsawon kwana a wannan duniyar. Na san tuni da yawa daga cikin ku sun fara tambaya, wasu kuma sun fara kokonto akan sha'anina. Dan me zan ce ga wasu mutane sun mutu kafin ajalinsu ya zo, bayan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa likulli ajalin kitab, kowane ajali yana da lokaci da aka iyakance, babu shakka sai ya zo? Kuma Allah Ubangiji yana cewa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, kuma Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajalin mutane ya zo, ba za a ƙara musu daidai da sa'a ɗaya ba, kuma ba za a ainihin gaggauto da ajalinsu gabanin ajalin ya zo ba. Duka waɗannan bayanai da na yi abubuwa ne masu sauƙi ga wanda yake ɗalibin ilimi, ya yi karatu a hannun malamai. Matsalar shine mutum ya zama yana fahimtar addini da ka ba tare da ya samu tarbiyya a hannun malamai rabbaniyun ba. Babu shakka akwai sabubban da suke sa mutum ya mutu ga kafin ajalinsa ya zo, akwai kuma sabubban da suke sawa da Allah ya kaddara cewa ba zai tsawon kwana ba, sannan kuma Ubangiji ya dawo ya sa ya zama yana da tsawon kwana. Menene hujjojin da suke tabbatar da waɗannan? Duka waɗannan bayanai ku saurara daga bakin babban malami Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya.
To, dangane da ƙara ajali in lokacin bai ba, tabbas haka ne, ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce: man sarrahu ay yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, sannan a tsawaita masa ransa, a ƙara mai ajali, to ya rinƙa sada zumunci. Wanda wannan hadisi darasi ne mai zaman kansa. Babu cin karo na farko tsakanin hadisin da ayoyin Ƙur'ani da suke nuna cewa in ajali yayi ba a ƙarawa. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Shi hadisi yana cewa ne kafin ajalin yayi, ita kuma aya tana cewa ne in ajalin yayi. Idan mutum bai yi aikin alheri ba sai da mutuwarsa ta zo, to duk magiyar da zai Allah ya ƙara masa ba zai ba, Allah ba zai ƙara ba. Shi yasa Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai Allah ya ce: walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi aikin kirki tun kuna da rai, kuna da lafiya, kafin ajalinku ya zo. In kuka yadda sai da ajalinku ya zo, to duk magiyar da za ku yi wa Allah ya ƙara muku lokaci ba zai ƙara ba, baya ƙarawa. Da haka a yanzu in kana so a ƙara da ranka da lafiyarka, lokacin bai ƙure ba, to za a iya ƙarawa. Ta yaya? Shine ta hanyar sada zumunci. Me ya sada zumunci? Duk abin da a al'adar ku ake kiransa da sunansa sada zumunci shine sada zumunci. Kyauta tana shiga ƙarƙashin sada zumunci. Ziyarce-ziyarce lokacin sallah ya ce na daga cikin sada zumunci mu a wajen Hausawa ko? Sannan mutum ya gayyace ka biki ka je, sada zumunci ne. Wani abun farin ciki ya same shi ka je taya shi murna, sada zumunci ne. Wani abun jaje ya same shi ka je ka jajanta, sada zumunci ne. To duk ma'anar sada zumunci in ka dunkule ta, duk wacce Allah ya hore maka kai, to wannan yana ja a sanya maka albarka a rayuwa da kuma arziki. A yawaita maka arziki ba daban yake kuma da a yawaita maka kuɗi. Mu gane akwai bambanci tsakanin yawan kuɗi da me? Arziki. Arziki. Wani idan ya ji an ce haka sai ya ce to kenan zan yi kuɗi. A kuɗi daban, arziki daban. Arziki ya fi kuɗi faɗin ma'ana. Kuɗi wani ɓangare ne na arziki. Kuma an fi son ka zama mai arziki sama da ka zama mai kuɗi. Za ka iya zama mai kuɗi amma kai kanka kuɗin ba sa ciwa a wajenka. Amma ba yadda za a ka zama mai arziki kuma kana rowa. Mai arziki shine wanda kuɗinsa ba su shiga zuciyarsa ba, irin yadda ake faɗa na kuɗinsa a hannunsa suke. Ya ci, ya sha, ya tufata, ka gan shi ka yi sha'awa, sannan kuma ya taimaki 'yan uwa, ya yi kyauta, ya yi sadaka. To wannan shine mai arziki. Sau da dama ina buga misali da maganar ɗan masanin Kano, Allah ya ji kansa da rahama, Dr. Yusuf Maitama Sule, ya ce kuɗi ya tafi, arziki ya tafi ya bar kuɗi. A da da wuya a gari irin na Kano ka samu attajiri mai miliyan 1, miliyan 2, balle miliyan 10.
Ba na manta, ina yaro ban manta ba, lokacin gwamnatin Alhaji Abubakar Rimi, a talabijin lokacin da aka yi gidauniyar jihar Kano, Kano Foundation, can ta Ƙofar Gadon Ƙaya. Alhaji Aminu Ɗanta ta shi ya ba da naira miliyan 1. A lokacin nan duk motsi gidan rediyo da talabijin sai sun sa Alhaji Aminu Ɗanta ta ya ba da miliyan 1. Ban manta ba, wani lokaci da gwamna Rimi ya tafi garinsu Sumaila, wani gari Falali. Falali masallaci za a buɗe na Juma'a, amma kun san gwamna me ya bayar gudunmawa? 1,000. Duk motsi gidan rediyo sai an faɗa gwamna ya ba da 1,000. To amma lokacin can da babu miliyoyi a hannun mutane, aikin alheri ya fi yawa. Sai ka tarar da attajiri ya kai attajiri, jarinsa bai fi 300,000 ba, 80,000, dubu kaza, amma in sallah ta yi da 'ya'yansa da 'ya'yan dangi da na makota duk zai musu kaya iri ɗaya. In zai sa 'ya'yansa a makaranta sai haɗa da na dangi, in zai wa 'ya'yansa kaciya sai ya haɗa da na dangi. Jarin kuma kwata-kwata ba bai fi 500,000 ba. Kullum ana fito da abinci a gidansa ana zuwa ana ci. Wannan alherin da wa'yancan attajiran da ba su da miliyan 1 suke a yau, masu tiriliyan ba sa iya yi. Tiriliyan, billions of naira. Yanzu ba miliyoniyoyi ake irga a garin nan ba, billionaires. Mace yanzu a ɗakinta sai ta kwana da miliyoyi mijinta bai sani ba. Wani an nuna masa aka ce matar kafa tana da kadarar da ta kai ta miliyan 10, sai ce ba matata ba ce. Kuma wallahi ta sance, sani ne bai ba. Kaga arziki ya tafi ya bar me? Kuɗi. To shi Allah in yana son ka da alheri ba kuɗi yake baka ba, sai ya baka me? Arziki. Kowa ya san Ƙaruna mai kuɗi ne, amma mai arziki ne? Ba mai arziki ba ne. Ubangiji ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, mun ba shi kuɗi, kuɗi ya kai kuɗi. Ubangiji ya ce mukullan sitansa kaɗai ƙarti 10 ba sa iya ɗauka. Kuma fa ba sitan masara ba, dan in sito ya koma na masara ya lalace, sitan zinare ake magana. To Allah ya yi mana wani hikima ne, a madadin ya ce maka kuɗin Ƙaruna sun kai kaza, sai ya ce mukullin sitan. To kai ko waɗanne mukullai ne za a tarkata ƙarti 10 su kasa cicciɓa su? Ai ka san wannan kuɗin ba na wasa ba ne. To da haka Ƙaruna don kuɗi yana da kuɗi, amma bai da arziki, bai da arziki. To da haka idan Allah yana son ka da arziki, kana sada zumunci, to zai maka arziki. Arziki shine ba zai taɓa jefa ka a wata matsala ba. Duk abin da ka nema a rayuwa ba za ka rasa ba, ko da ba za ka tara ba, amma duk buƙata girmanta in ta taso Allah zai maka salbin ɗinta kuma a cikin ruwan sanyi. Akwai mutanen da zaka ga haka suke rayuwa, ba su da wata damuwa, ba su da wani tashin hankali. Buƙata sai dai in ba su nufe ta ba, amma wallahi da sun nufe ta Allah zai buɗe hanyar wargaje ta da buge ta. Amma ba za ka zo ka tare su same su da wani kuɗi him a ajiye ba. To wannan su ne masu arziki. Da haka wanda yake so ya yi arziki to ya rinka sada zumuncinsa. To sannan yalwata ƙara ajali da hadisi ya ce za a yi, wasu malaman sun ce ba kwanakin ake ƙarawa ba, albarkar ake ƙarawa. Kun san akwai bambanci tsakanin ƙara kwanaki da kuma ƙara musu me? Albarka. Yanzu kowa ya sani kwanakin yanzu ba su da albarka. Duk mutumin da ya shekara 40 baya ya san a da Allah Allah ake Juma'a ta zo, sai an yi ta ɗokinta kan ta zo. Har yara waƙa suke, gobe Juma'a kuturu dariya yake zai samu ɗan kwabo ko? Amma yanzu Juma'a tazararka da ita kawai a ce assalamu alaikum daga sallar Juma'a, wallahi ba za ka san me kai ba, kawai sai a ce gobe Juma'a. Ai kaga tsohon da ya shekara 40 da irin waɗancan kwanakin na da masu daɗewa azumi bai zo ba, daɗewa Juma'a ba ta zo ba, ba za ka haɗa shi da ɗan shekara 40 irin na yanzu ba, wanda yanzu Ramadana kamar ƙiftawa ido. Ɗazun nan muke hira da iyalina take ce mu, o bara yanzu muna shirin shiga lockdown, kamar ƙiftawa ido har mun kewayo. Da irin waɗannan kwanakin aka yi ta shirin kulle mu a gari, kamar ƙiftawar ido. To da haka idan Allah yana son ka da albarka sai ya sa maka albarka a cikin rayuwarka. Sai wani ya shekara 80, kai sai ka yi 40, 40 ɗinka sai tafi 80 ɗinsa. Kuma ko a yanzu mun sani akwai mutumin da kai kanka in ka kalli rayuwarsa ta fi taka. Awoyinka dai gashi nan 24 ne a cikin kwana da wuni, nasa ma haka ne, amma wallahi ya fi yin abin arziki a kanka. To.
To wasu malaman suka ce wannan Allah yake nufi, annabi yake nufi, ba wai kwanakin za a ƙara ba. A'a, sai a sa wa naka albarka. Yanzu ana karanta muku rayuwar magabata za ku sha mamaki. A shekara 1, 2, 3, shekara 20, 30, wallahi sai su abin da mu yau a shekara 50, 70 ba ma iyawa. Yanzu Imamu Suyuti shekararsa 60, amma malamai suka ce idan aka lissafa shekarun da Suyuti ya yi, in tun daga ranar da mahaifiyarsa ta haife shi aka irga zuwa ƙarshen rayuwarsa, kullum ya rubuta littafi ɗaya. Kullum ya rubuta littafi ɗaya. Ma'ana Allah ya sa wa rayuwar albarka, ya yi aikin da wanda kuma kaga ba zai yi a ce yaro daga haihuwarsa ya fara rubutu ba. Albarka Allah ya sa wa rayuwa. Amma yau wani ire-ire na shekarunka 40 sama da haka, amma baka rubuta ko shafi ɗaya ba, ko a shashanci wanda ake ganin shine sauƙi, ko a shashanci baka rubuta komai ba, ballantana abin kirki mai wahala. A da za ka ji ana cewa yara, mafi yawancin yaran sahabbai da tabi'ai da magabata har zamanin Shehu Dan Fodiyo, ana irga yara shekara 7 suke haddace Qur'ani, shekara 7. Amma a yau in shekara 60 nawa ne daga alamtar kaifa zuwa nasu ba su iya ba, bila adadin muna da yawa. To kaga wannan yake nuna maka albarkar rayuwa da kuma yawan kwanakin rayuwa. Da haka wasu malamai suka ce ba ma ƙara kwanakin za a yi ba, a'a, albarka kawai Allah zai cusa musu. Kuma daman yana daga cikin abin da Allah yakan yi wa mutanen kirki, taƙaice rayuwarsu. Za ku ga mafi yawancin mutanen kirki, musamman cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su fiye tsawon rai sosai ba. Ban ce duk wanda ya tsawon rai ba mutumin kirki ba ne, amma dai mafi yawanci ba su fiye yi ba. Manzo Allah 63 ya bar duniya, Abubakar 63 ya bar duniya, Aisha 63 ta bar duniya. Zaka ga duk ɗan 63 63 haka suke wucewa. Kuma da manzo Allah ya ce amaru ummati ma baina 60 aw 70, mafi yawancin al'umma ta shekarunsu ba zai rinka wuce 60 70 ba, a nan za a yi ta tafiya. Allah madaukin sarki ya samu dace. Tambaya ta biyu, magana akan azumin Sha'aban. Manzo Allah yana yawaita yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, yana azumtar mafi yawancin kwanakin. A wata ruwaya yana azumtar duka. Malamai suka ce ruwayar da ta nuna yana azumtar duka, a wasu shekarun ma dukan yake yi. Ruwayar da ta nuna yana ragewa, to a wasu shekarun baya yin duka. Da haka shi wannan wata babu watan da annabi ya fi yawaita azumi a cikinsa sama da shi. In ka ci na Ramadan, Ramadan yakan yi duka wannan daman na farilla ne, kowa ma yana yi. Amma Sha'aban manzo Allah yana yawaita azumi a cikinsa. Da haka wannan hadisi ne tabbatacce cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha da Ummu Salama, cewa manzo Allah yana azumtar Sha'abana illa qalila, sai dan kaɗan, ko kuma yana azumtar Sha'abana duka a wata ruwaya. Da haka kai ma in ka samu dama kai. Akwai hadisan da suke nuna in watan ya kai rabi kar ai azumi. Wannan hanin ba hani ne na haramci ba. Idan ta safa Sha'abanu fala tasumu, in Sha'abana ya kai rabi ka ku yi azumi. Hanin ba na haramci ba ne. Mutumin da bai saba jura azumi ba, to duk kwaɗaitarwar da aka yi masa ne ya azumi a Sha'abana, in ya kai rabi ya haƙura haka. Saboda in ya ci gaba ya wuce rabi, kuma zai zo ya shiga na tilas na Ramadan, to in ba a yi wasa ba zai galafaita da yawa. Sannan kuma zai dawo yana Allah Allah Ramadanan ya ƙare, saboda ƙarfinsa ya riga ya ƙare a me? A Sha'aban, wanda shi ba na wajibi ba ne ba. Da haka wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Sha'abana ya kusa to ku dakatar da azumi, saboda kada ku ƙosa ku gajiya ku shiga Ramadana da wahala. Dan akwai mutumin da tun Ramadana bai ƙare ba ya fara Allah Allah, mu dai azumin nan gwanda ma ya tafi. Sai dai yana jin tsoron ya fito ya gaya wa mutane, amma ya riga ya gama. To ba a so ka shiga ibada kana da ƙosawa a cikinta, domin ƙosawa a cikin ibada alama ce ta munafurci. Ban ce duk wanda ya ƙosa munafiki ba ne, amma dai alama ce ta me? Munafurci. Munafukai ne Allah ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala, za su je sallah a gajiye suke zuwa. Kenan shiga ibada da gajiya da sikewa da ƙosawa alama ce ta munafurci. Shi yasa wani mutum da wata rana Mu'azu dan Jabal ya ja sallah da tsawo, sai ya katse ya je ya sallarsa. Da aka wayi gari duk sahabbai munafiki suka ce masa, in banda munafiki waye ana sallah zai katse ya ce ya gaji? Shi kuma wallahi ba munafiki ba ne, gajiya yayi. Kuma dan adam zai iya gajiya. Da haka ya kai ƙara gaban annabi, ya ga an shafa masa bakin fenti, an masa mummunar shaida. Manzo Allah ya nuna wannan ba munafurci ba ne, kuma ya tsawatar da liman din cewa kar ka rinka tsawaitawa mutane tsawaitawar da za ta kore su ta sa su gosa ko su gajiya. Allah ya sa mu dace.
Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi.
Inda muka ji, Allah ya amfanar da mu. A madadin mai unguwar Kurawa da muke tare da shi da kuma iyayenmu Alhaji Ɗahiru da yayyenmu da muke tare, Alhaji Rufai Muktar Ɗanmaji da Samiru Lawan da Ali Labaran. Muna yi wa malam fatan alkhairi da tawagarsa. Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Muna ƙara addu'a ga malam, ga Allah Subhanahu wata'ala. Shekara 10 da ta wuce mun roƙi Allah ya maimaita mana laccan malam a unguwar Kurawa. Allah ya amsa mana bayan shekara 11. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya maimaita mana laccar malam a wannan unguwa kafin shekara 5 nan masu zuwa. Allah ya saka malam da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To babu shakka waɗannan bayanai na Sheikh Lawan Abubakar sun riga sun yanke hukunci game da abin da na faɗi, sannan kuma sun ishi dukkan wanda yake neman gaskiya ya gane mas'ala ɗin a fili. To saboda haka babu wani dalili ƙarara a Ƙur'ani ko sunna wanda ya ce ba za a iya ƙara wa mutum kwana ba. Kawai Allah Subhanahu wataala ta yi walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan ajalin ya zo ba za a jinkirta ba. Kaga kafin ya zo ana iya jinkirtawa. Ga Anas dan Malik, manzon Allah ya roƙa masa tsawon kwana da yawan 'ya'ya. Ga wata mata wacce ta cutar da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, wanda ya mata mummunar addu'a, ya ce Allah ya makantar da ke, ya tsawaita kwananki, ya kashe ki a rijiyarki, kuma abin da ya same ta kenan. Ire-iren waɗannan kissoshin ba za su ƙirgu ba. To saboda haka Allah yana iya ƙarawa mutum kwana, sannan yana iya rage kwanakin mutum sakamakon zunubinsa. Gashi kuwa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce wa mutanensa, yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Allah zai gafarta muku zunubanku in kun tuba, sannan Allah zai jinkirta muku zuwa ga lokacin da aka sanya. Kaga kenan Allah Subhanahu wata'ala sharɗin ya ƙyale su su rayu, kowa ya cinye ajalinsa a wannan duniyar shine su bi Allah. Idan ba su bi ba, Allah zai mai uwa da wabi a kashe kowa da kowa kafin ajalinsa ya zo. To wannan ce ta faru ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, yayin da suka ƙibi sai aka soke maganar ajalin kowa, aka zo aka daidaita ajalinsu ya zama bai ɗaya, da matansu da yaransu da tsofaffinsu da matasansu, da maza da mata da yara, gaba ɗaya aka daidaita ajalin kowa da kowa, da ɗan shekara 60 da ɗan shekara 40 da wanda aka haifa yau da mai watanni da mai satuttuka, gaba ɗaya Ubangiji Subhanahu wataala ya mai da su suka mutu a rana ɗaya ba tare da kowannensu ya kai ga haƙiƙanin ajalin da aka rubuta masa ba, saboda waccan ƙa'ida da Annabi Nuhu ya gaya musu, wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Ƙa'idar in sun ba Allah, Ubangiji zai jinkirta musu zuwa ga wannan ajali. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni lakum inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum rasulun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum dhunubakum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Ka'idar shine an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un, ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa, ku mana biyayya. Wannan shine sharaɗin. In kun yi wannan, Allah zai gafarta muku, sannan zai kai ku zuwa ga ajalin da aka iya. To yayin da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam ba su cika waccan ka'ida ba, lam ya'budullah wa lam yuti'u Nuh, ba su wa Allah biyayya ba, ba su bauta wa Allah ba, kuma ba su bi Annabi Nuhu alaihi salam ba, sai Ubangiji ya halakar da su gaba ɗaya, aka daidaita ajalinsu. To saboda haka waɗannan ayoyi hujja ne, dalilai ne balo-balo akan cewa Allah yana iya ƙara kwanan mutum ko kuma ya rage kwanan mutum. Ɗa'a tana iya sawa a ƙara kwanan mutum, zunubi yana iya sawa a gaggauto da ajalinsa kafin ya zo. A ƙarshe Sheikh Lawan Abubakar ya yi magana akan shimfiɗa arzikin mutum, cewa arziki ba wai tarin dukiya ne ba, a'a, kwanciyar hankali da walwalar rayuwa da samun biyan buƙatu ko da ba ta hanyar kuɗaɗe ba ne. A inda malam ɗin ya bayyana cewa duniya tana gudu a yanzu saboda an cire albarkar lokaci, haka kuɗaɗe sai ka ji tarin kuɗaɗe amma kuma ba sa biyan buƙata saboda an cire albarkarsu. Kaga kenan gaba ɗaya Ubangiji yana iya canja abubuwa sanda ya so, a lokacin da ya so, kuma yanda ya so.